In ka duba Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ɗayanku ko da ya kasance a sati guda, a sati guda, Annabi ya ce idan ɗayanku baya samun dama ya yi wanka ko sau ɗaya, Annabi ya ce to ranar Juma'a wajibi ne ya yi wanka domin zai tafi masallaci. Me yasa? Idan ka taho daga gurin aiki, jikinka ya ebi gumi, kayanka sun ɗebi gumi, gumi ƙamshi yake yi ko wari? Wari yake yi. To ka zo ka ɗaga hamatarka, warin ya damu wannan, wancan ya ɗaga, warin ya damu mutane, wancan ya ɗaga, warin ya damu mutane, wannan ya taho da kayansa na gurin aiki suna tsami. Idan tsamin ya taru a masallaci, me zai faru? Daɗi jama'a za su ji? Masallaci yana tsami, mutum ya yi wankansa, ka zo ka buɗe shi da wari, to yaya zai yi? Sai ka ga irin wannan mutum zai ta danne, zai ta sunkuyar da kansa kar ya ji wari, ko da ka ɗan yi wani motsi sai ya kau da kansa, saboda me? Warin jikinka yana damunsa. To wannan matsalar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa sahabbai su yi ƙoƙari su dinga yin wanka. Ko a sati ba ka yin wanka, ba damuwar addini ba ne, amma ran Juma'a kar ka yadda ka fito ba ka yi wanka ba, saboda za a zo a cika masallaci. Idan jama'a ba su yi wanka ba, insha Allah za ka ji masallacin bugu kawai za ka ji yana haka an samu matsala. Akwai wanda shi warin nan zai iya sa ma ya gagara nutsuwa a cikin sallah. To wannan idan kai bakanike ne, ka yi wanka ka aje kayan kanikancinka. In mai sai da kifi ne kai, kai wanka ka ajiye kayan sai da kifinka ka taho. In kuma mai wani aikin ƙarfi ne, faskare ko kafinta ko wani abu ko magini, kai ma ka aje wannan kayan na ginin, ka samu kaya mai kyau mai tsafta ka sako ka tafi masallaci. In ma ɗan kasuwa ne kai, kayan da ka san ka saka shi tun shekaran jiya da jiya yana jikinka har yau, ai insha Allah irin wannan kayan duk turaren da za ka saka, in dai ba turaren ƙarfinsa ya kai ba, in mutum ka zo kusansa sai ya ji ka dame shi. To abin da ake buƙata, ka kwaɓe wannan kayan, ka zo da kaya tsaftatacce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban.